Warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai abinda ake lura da shi abu biyu ne. Kalma tana da ma'anarta ta asali, tana da kuma ma'anarta ta balaga. Shi ne da Turanci ake kira literal meaning da kuma terminology meaning. Shi literal meaning, kalma ta asalin luga, an kace sallah a Larabci, iba'a kawai addu'a kake nufi, shine sallah. Amma da Annabi alaihi salam ya zo ya Isra'i ya dawo, sai zama na sallah tana da terminological meaning, ta zama ibada wacce ake tsayuwa, ake kabbara, ake karatun Qur'ani, ake ruku'u, ake ɗagowa, ake sujjada, a tahiya, a yi sallah. Sai zama an canja mata, tana nan ma'anarta waccan kuma ga wata. Haka kalmar kafiri, kafin zuwan Musulunci manomi ake nufi. In ka duba Suratul Hadid, za ka cewa ka gaisin ajabar kofara na batu. Manoma wanda zai yi huɗa, in yi sheri, in yi saro, sai mai da sama ta koma ƙasa. In yi rufin ma haka, sai ga ya rufe gona ce kwalliya. To wanda ya mai da wani Allah shine matsayin Allah, mai da Allah matsayin bawa, to haka yake. Bai Musulunci zo kawai sai ce wannan shine kafin. To kaga akwai literal meaning, akwai terminological meaning. To haka suke. To ita ma kalmar biɗa haka take. Biɗa akwai ta luga, harshe. Duk abin da yake sabo sunansa biɗa. Amma a Musulunci in an ce biɗa, shine abin da ba shi da tushe daga Ƙur'ani, ba shi da tushe da hadisi. Wannan shine. Da haka malamai suka raba. Shi Usman Dan Fodiyo a littafinsa Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'ati ya yi bayanin wa'annan raba-raba, ko da dole ne sai an yi ta, ko da ba za a yi ba. Yanzu kaga rubuta Qur'ani a haɗa shi a mushafi guda, ai Annabi bai yi ba alaihi salam. Suna Bakar aka ce sai ba zai ba. Sai na Umar ya ce na rantse da Allah akwai alheri a ciki. Daga baya ya gane haka, shine aka rubuta Qur'ani. Da a rarrabe yake a fata, wani kuma a jikin sassaƙe, wani a jikin ƙashi, aka haɗa shi guri ɗaya. Wannan kaga shi ma bakon abu ne. Aka kiran sallah ranar Juma'a guda biyu. Na farkon shine biɗa, Sina Usmani ne ya fito da shi, shine ake sa kiran wanka. Na biyu shine wanda in liman ya fito za a yi shi, sai a je a yi sallah. Kaga wannan shi ma da ba shi kuma ya fito. To haka irin wayannan suke daban-daban daban wanda ake wato a Musulunci. Sannan akwai daga cikin wato abin da malamai suke faɗa, akwai wanda take biɗa ce makaruhiya, ba a san a yi ta. Kamar misali, ai wa masallaci kwalliya, ai musu rubuce-rubuce, wannan biɗar ba a san ta, makaruhiya ce. To da haka tana da yawa, ba zan da ce zan faɗaɗa maganganu a kai ba, amma ina so dai mu fahimci wannan. Saboda haka ba a zafafawa. Idan mutum ya zo, ba a sai dinga kama sunayen waɗansu. In ya zo ya zube hukuncin shari'a ga baki ɗaya, ya faɗi mecece biɗa a sunna, mecece biɗa wacce take ta luga, sannan wacce ce biɗa ta addini, sannan ya faɗi siffofinsu, shi kenan. In aka yi wannan, shi kenan ya isa, kowa sai ya zaɓa ya ware, shi kenan an samu abin da ake so. To za ka zan yi magana ta wuce haka ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalmar biɗa Larabci ce. Abinda take nufi a gundarin harshen Balarabe, ba a istilahi na shari'a ba, tana nufin sabon abu wanda wataƙila ba taɓa ganinsa ba. Shi sa Ubangiji ya halicci sama da ƙasa, ake ce da shi badi'u samawati, ba da gurin kowa ya gani ba, ya ƙirƙira ya yi. To duk abin da ya zo sabo ba a san shi ba, sunansa biɗa. Amma a shari'a ba haka take nufi ba. Ita shari'a istilahinta daban, kamar yadda Wato a harshen Larabci in ka ce addinu kurin, kana nufin sakamako. Amma kuma abin da annabawa suka zo da shi, shi ko ba haka ake kira ba. In ka ce kafiru a gundarin harshen Larabci, ka ce manomi wanda yake huɗa ya mai da ƙasa, ya saro ƙasa, ya mai da ƙasa ta koma sama, sama ta koma ƙasa. To sai da Musulunci ya zo, sai ya ɗauki wanda yake bauta wannan Allah, sai ce sunansa kafiri, domin yadda wancan yake mai da sama ƙasa, shi ma haka yi. Sallah sunanta addu'a kawai kafin zuwan Musulunci, addu'a. Ma da Musulunci izo, Annabi alaihi Isra'i ya dawo, sai aka ce sallah ita ce ƙurba, wata ibada ce zatu takabiratin wa qiyamin wa qira'atin wa ruku'in wa sujudin wa tasbihin wa taslimin. To shi ta ce sallah. Don haka a istilahi na malaman shari'a, abin da izo a bayan Annabi alaihi salatu wassalamu ba shi da wani tushe daga shari'a, ba sassaƙe ba ne, ba saiwa ba ce na shari'a, ta wannan babu shi, ko ba za a karɓe shi ba. Amma in sassaƙe ne na shari'a, wannan za a karɓe shi. Shi sa ce man ahdasa fi amrina haza, sai ce ma laysa minhu, min tabi'idiyya ce. In an ce minhu, to wani sassaƙi ne daga jiki aka sassaƙo,
za a iya amfani da shi. An ba shi da wannan, ba za a yi. Haka su malamai da suka ce wannan bid'a wadda fararren abu tana da hukunci irin na shari'a.
Me hukuncin shari'a? Ita shari'a duk abin da ya zo gabanta, to za ta ba shi matsaya, in ma ta wajabta shi, in ma ta haramta shi, in ma ta mustahabbantar da shi, in ma ta karhanta shi, in ma ta bashi.
To ita ma bid'ar haka ta kasu. Akwai bid'ar da take wajibi, amma wujuban kifa'iyya, wajabci ne na kifaya, ba ce kowa sai yayi ba, amma dole sai an samu. In al'ummar musulmi ba sai wannan bid'ar ba, to sun yi wa Allah laifi. Shine sanin ilimai wanda sai da su za a gane Qur'ani, za a gane hadisi, da su za a iya kare shari'a. Wannan dole sai an yi. Kaga ilimin nahawu babu shi da, ilimin sarfu
babu shi da. In ko ba a yi su ba, to ba za a iya gane Ƙur'anin ba. So da haka wannan bid'a ce wajiba wujuban kifa'iyya, dole sai waɗansu sun yi. In aka soke shi, to an gama. Ko lokacin Haruna Rashid, ko lokacin da wani kafiri izo ya samu khalifa, ya yi masa magana akan Alƙur'ani, ya dinga cewa Ƙur'ani ya tabbatar da Allah yana da ɗa. Ai kaga cewa yayi da malaman na hauto ga ku gashi. Wa kalimatu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, min sai suka ce sa ƙarya yake, ai ba min tabi'idiyya ba ce, min ce ibtida'iyya. Dinga dumbuzo kuɗi yana ba shi, haka nake son ku. Aka fidda mutane daga cikin ƙangi. Akwai lokacin da Haruna Rashid ya rubuto takarda ya aiko wa ƙadir jama'a, shine wato alƙalin alƙalai a zamanin Banil Abbas, shine Abu Yusuf, wanda ya rubuta Kitabul Kharaj. Shi wannan mai rubuto waƙa ya rubuto tambaya ya aiko wa khalifa. Khalifa sai aiko Abu Yusuf saboda shine masani na shari'a. To a ciki Baitukan yana cewa fa anti dalaqun wa dalaqu azimatun salasun wa man ya'ruq a aqu wa ash'amu fa in takhruqi ya Hindu fal hirqu ash'amu. Inda in kika yi taurin kai, to shi taurin kai abu ne na shi'umi. To fa anti dalaqun, kin zama sakakkiya, wato ya sake ta. Wa dalaqu azimatun salasun ko salasan. Sai rubuto masa ya ce ya ba shi amsa, idan ya ce salasan nawa ta saku, in ya ce salasun nawa ta saku. Abu Yusuf babban masani a cikin mazhabu Abu Hanifa shine na ɗaya, mai binsa shine Muhammad ibn Hassan al-Shaibani. Da ya gani sai ce wani abin ya fi ƙarfi na, sai ya ɗauka ya kai wa Alkisa'i. Da ya karanta sai ya ce in ya ce salasun da rufu'a to saki ɗaya ne, in ya ce salasan ta saku saki uku. Ya ka aika wa Haruna Rashid, shi ke ɗauro kuɗi masu yawa aka aiko Abu Yusuf ya karɓa ya gani. Cikin dare ya je ya samu Kisa ya ce ba ni na ansa ba don ba zan iya ba, ga kuɗin naka ne. Ce a'a, raba ka ɗauki wani abu ne ma ka bani nawa shi kenan. To dole sai an samu wannan ilimin, in babu shi shi kenan za a faɗa garari. Yasa shi Allah dan Fodiyo da yake cewa wa murizul asrari lil jami'i ilmu lisanil arabir rafi'i wa huwa sabilul fahmi lil ma'ani fi sunnatin nabi wal qur'ani. Wato abin da yake fito da komai fili shine harshen larab, ilimin harshen larabci shine tafarkin fahimtar alqur'ani, tafarkin fahimtar sunnar annabi alaihi salatu wassalam. Ko yake cewa ummul ulumi min abiha arhamu annahu wasarfu wasima'u zaini aqwamu. Shi ilimi yana da uwa yana da uba, uwa ta fi uba tausayi. Yace to nahawu shine ilimi, shine uban ilimi, shi kuma sarfu shine uwa. Amma an kaɗa uwar da uban to yafi da ya rayu tsakanin uwarsa da ubansa yafi. To haka ake. To wannan ilimin wajibi ne, bid'a ce, amma wajibi ne wujuban kifa'iyya. Musulmi sun yaƙi ƙasashe, sun ci Farisa, sun ci Rum, sun ƙwace ƙasar Naf, sun rusa mulkin Ƙibɗawa. To amma abin da ya samu sun fi ƙarfinsu da ƙarfin soja. Amma Farisa tana da civilization, wato hadara, Rum tana da hadara, Ƙibɗa suna da hadara. To su da suka yi nasarar su kuma su da ita. To duk ran da ka zo ka samu mutum ka fi shi da ƙarfin soja, amma shi na da ilimi da civilization da babu, to sama za ta koma ƙasa. Dole sai ka koyi nasa, ya fi ƙarfinka. Sai suka ce to a menene ya ba mu wannan siffar ƙarfin muka fi ƙarfin duniya? Suka ce ƙur'ani. To a koma gurinsa. Farko hadarar farko civilization shi ne suka fito da ilimin tafsiri wanda da ba shi, aka fara rubutu a kansa, gwanaye suka tashi ana ta fassara abubuwa ana bayani. Ya ce to kuma ƙur'ani abin da ya ƙunsa shi constitution ne, wato tsarin mulki. Shi kuma tsarin mulki ba a iya fassara shi sai da muzakira. Shi sa ko mutum ya je Constituent Assembly aka rubuta tsarin mulki da shi, bai sai ya fassara shi ba sai dai Supreme Court. To waye zai fassara Qur'ani? Suka ce Annabi alaihi salam, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Ya to a koma hadisi. Nan da na sai aka fito da hadara ta ilimin hadisi, ruwaya. To shi hadisin in ka zo da shi ka rawaito, a ƙa'idar ruwayar hadisi da ba masanin mai ruwaya ba a buƙatar sai ya zama malami ko sai yana da ilimin abin da ya rubuta, in dai yana hadda yana riƙewa shikenan. To sai aka ce to a fito da ilimin hadisi da raya wanda zai ɓuɓɓugo mai hadisin yake nufi, ina za a saka shi, wace fuska yake so. Sai gashi an sami ilimin hadisi ruwaya, an sami ilimin hadisi da raya, an kuma sami ilimin tafsiri. Sai kuma suka ga shi wannan littafi Alƙur'ani yana da lafazai masu kyau wanda suke masu gigita ɗan adam. To sai suka ce sai aka fito da ilimin adab, shine wanda yake duba da usulubi da abin da ya ja aka yi abu da kuma yadda ake tantance abubuwa.
A samu lafazi wanda yake mai shara-shara, ko a sami mai sarƙaƙiya, ko a sami mai sauƙi, ko a sami mai wahala, sai aka fito da ilimin adab. To sai ƙur'ani kuma yana ƙalubalantar wato Larabawa, ya tashi da ƙalubalantar Larabawa, ya ƙalubalanci mutum da aljan akan a zo da kwatankwacinsa. To daga nan sai aka fito da ilimin naƙadil adab, shi ma aka same shi. Sai ƙur'ani ya raba duniya sahu biyu, sahun mutanen kirki da sahun mutanen kawai. Kuma kowanne sai ya faɗi hikima da dalilin da ya sa mutanen kawai suka faskara, kuma da abin da ya karya su, su kuma mutanen kirki da irin ƙarshen da suka yi. Saboda haka sai aka ƙirƙiro ilimin tarihi. To sai aka ƙur'ani yana amfani da haƙiƙa, yana amfani da majazi. In aka ce haƙiƙa shine gundarin kalma inda aka santa, majazi kuwa kalma ce ta balaga. Yanzu misali, idan aka samo fura, aka samu nonon da ya daɗe aka dama ta kwana, in mutum ya sha sai ce ta yi tsami, wani tsamin na haƙiƙa ne. Amma in mutum ya rauni ya buge, in ya kwana sai a ci a jikinsa ya yi tsami, kaga ba irin wancan ba ne. Ita ce balaga. Ƙur'ani yana zuwa da irin wannan, sai ce la ta'amal absar, ido baya makancewa, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Zakatan idan dina suke cikin ƙirji su suke makancewa, amma ba za ka iya ƙirga makafin da ka gani, sai ce ba a yi. Ka ga na fili yake korewa, na majazi yake tabbatarwa. To sai da na aka fito da ilimin balaga. Ilimin balaga sai yake magana a ma'ani, sai aka samar da bayan, sai kuma aka samar da badi'i shi kuma. To shi ma sai aka haɗa. To wannan dukkaninsu bida'a ce. So da babu su ga baki ɗaya, kuma in ba a yi su ba to musulunci zai rushe. Lokacin da wannan hijirar ta cika shekara 1400 cir, ba na mantawa mun yi taro a SAS da wani dattijo mai shekara 80, sai ce ni dai ba zan sake ganin rana irin wannan ba, amma dukkanin kunan ina jin ba wanda zai sake ganin irinta. Lokacin da ƙarni na 14 ya cika cif, na 15 gobe zai kama da rana ɗaya. To a ranar da na 15 ya kama, 1 ga watan Almuharram, aka samu 'yan tsageru suka ƙwace masallacin haramin Maka, aka fatattaki kowa, suka dinga harba 'yan sanda da sojoji, sai da kwana 14 ba a yi kiran sallah a masallacin haramin Maka ba, a yi sallah ba. Ana fafatawa da su, ana fafatawa da su, har aka samu bayan kwana 14 wajen 12 rana aka fatattake su. Amma duk ƙofofin nan na haramin Maka sai da aka sa igwa duk aka buge su, aka yi wa masallacin nan kaca-kaca, suna kakkama su, aka tafi da su, aka yi musu hukunci. To sai wani daga ƙasashen Turai sai ce dandan dandan dandan, musulmi sun ce ƙur'ani baya ƙarya, to yau ya faɗa ta tashi. Ya ce ƙur'ani ya ce man da khalahu kana aminan. Ya ce ina amincin wa'annan suna ciki an karkashe su, an rusa masallacin, ina wani ƙur'anin ya faɗa. To in ba wannan ilimin to ba abin da za a yi, sai kenan ruwa sai ta sha. Sai Abdulhamid Kishk ya ce abin da nake gaya maka, matsayinka matsayin sauro ne, igiwa iska ta taho da shi zai bi ta kan dabino, yana cewa dabino shirya kan na karya kai, na ruwan dabino da kai. Shi wani abin da kake faɗa ina ruwan musulunci da shi. Sai ce yana so an gaya maka zance iri biyu ne, akwai khabar akwai insha. Khabar shine wanda mai shi ake cewa ya faɗi gaskiya ko ƙarya. In ka ce wane yana gida, aka je gidan aka tara yana nan, shi kenan ka gaskata. In mutum ya ce wane yana gida, aka je aka tara baya nan, bai gaskata ba. Amma in ka ce wane zo, kaga wannan kira umarni ne, ba da zai ce ƙarya mutum yake ko gaskiya. In ya ce tafi, shi ma umarni ne, ba da zai ce gaskiya ko ƙarya. In ya ce kar ka zauna, sunan hani.
In ya tambaya ina wane, ba mai cewa ƙarya ko gaskiya. Ya ce to abinda ƙur'ani ya yi a nan, man da kalahu kana aminan, ya ce umarni ne. Amma shi umarni yana zuwa da siga uku: ko ya zo da siga umarnin kai tsaye, i kaza ko bar kaza, ko ya zo ya haɗa da lamul amri, liyun fiq zu sa'atin min sa'ati, ko kuma ya zo da siga ta mudari'i, wato abin da ake yi yau da gobe, amma abin da yake nufi umarni ne har an ji ana aiwatarwa. Shine ya kawo maganar matan da aka saki, wani muɗallaƙatu ya tarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Ya tarabbasna fi'ili ne mudari'i, amma umarni ne, saboda muhimmancin idda. Allah bai ce ku yi idda ba, sai ce suna yi. In abu yana da muhimmanci haka Qur'ani yake masa. Wal walidatu sai ce yurdi'ina auladahunna hawlaini kamilai. To sai kuma in abun girman sa ya kai, sai zo da shi da sigar an yi an gama, shine ce man da kalahu kana amina, wanda ya shige shi ya zama amintacce. An yi ma'anarsa musulmi sun ji ƙimar masallacin haramin Maka, kuma sun yi amfani da umarnin da aka ba su su kiyaye har sun gama, suna jiran Allah ya ba su lada. Za ka zo da wannan siga, ya ce to Allah cewa ya amintar, tunda wannan ta faru ba laifin Ƙur'ani ba ne, laifin da suka yi rigima ne aka rufe masallaci. To kaga in babu wannan, shikenan sai wani ya zo ya ce Ƙur'ani ya faɗa ta tashi, ko ba abin da za a yi. Wannan su ne ilimai wanda suke sanin su ilimi ne na farilla kifaya, amma babu su a wancan lokacin, kuma bayan da za a ce ba za a yi su ba. To sai kuma mustahabi. Ita akwai bid'a manduba, ita kuma su ne kamar gina makarantu, wadda za a yi makaranta a ce wannan ma'ahad ce, wannan haunika ce, wannan ribaɗi ne, wannan bimaristan ce. To wannan da duk babu su, amma dukkaninsu mustahabi ne. Kaga bimaristan shine teaching hospital. Musulmi sun fara tun zamanin Abdulmalik bin Marwan, aka fara gina teaching hospital a musulunci. Sannan sun yi ribat, inda ake yin makaranta kamar irin tsangaya da lakka. Sannan haka aka kai ga matsayin da za a yi jami'o'i, a yi makaranta mai aji iri kaza, mai abu kaza iri kaza, mai abu kaza iri kaza. Wannan dukkaninsu a zamanin farko babu, amma ba su zama farilla kifaya ba, su dukkaninsu mandubai ne. Da zurfafa ilimi na tauhidi, wanda aka zo aka sami abubuwa da aka koya daga Farisa da Rum da kamar Indiyawa, akwai maguzanci da yawa. To dole sai da wannan ake karkaɗe maguzancin a ciki domin kai shiga cikin tauhidi. To ne ita ce ake kiranta mandubiya. To sai wacce take haramun, ita ce mu'taqadat, kudure-kudure wanda ba a so, wanda Annabi alaihi salam ya ce al'ummarsa za ta rabu gida 73, kullu hafin nari illa wahida, duk wata za su ɗaya ce za ta tsira. To dukkaninsu in mutum ya karanta al-Milal wa Nihal na Shahrastani, zai ga dukkaninsu akan mu'taqadat ne, ƙudiri. Daman bata biyu ne, ko sha'awa ko kuma shubha. To su duk akan shubuhat suke, kama a ce Ƙur'ani fararre ne ba ƙadimi ba ne, wanda wannan matsala ita ce ta haɗa da Abu Hanifa, ay Ahmad ibn Hanbal, ya wahala da duka da ɗauri sama da shekara 10. A ɗauka a cewa a yanzu babu wuta babu aljanna, sai Allah ya tashi kiyama zai ce da wuta kuni ta zama, aljanna ma kuni ta zama, kuma a ce mutum zai mutu da sauran kwanansa ba su kare ba. To irin wannan mu'taqadatin su ne bid'a wacce take muharrama, to wanda ya riƙe ta sai ta huta. An sami wato uku kenan. Sai makaruhiya, ita ce za a dinga ɗanɗasa masallatai ado, ana rubutu rangada rangada, sun ce wannan bid'a ce makaruhiya. Musafin Ƙur'ani a yi masa kwalliya, a yi masa ado, shi ma suka ce bid'a ce makaruhiya. To sai ko bid'a wacce take halak, Shine abinci da daɗa, a zo da abinci iri-iri, a ɗanɗasa shi, a soya na soyawa, a gasa na gasawa, a ƙafa na ƙafewa, a tana na tananawa, a sa gishiri, a sa yaji, a sa man shanu, a sa kaza kaza, a zo da abinci variety iri-iri. Wannan biɗa ce amma halak. Daman biɗa farko da ta fara zuwa a musulunci ita ce cin abinci a ƙoshi. Duk wanda suka rayu da annabi a sayan da 'ya'yan da aka haifa annabi na dare alaihi bai san a ci abinci a ƙoshi ba. Sai bayan annabi alaihi ya bar duniya sannan bid'ar cin abinci a ƙoshi ta shigo, amma ba a hana kowa ba. Ko kuma ya abinci mai daɗi wanda yake an tankaɗe shi, an gyara shi, an sa masa komai da komai, yajin daddawa ma ba da daddawa za ka yi ba, nama za ka je abatuwa a gyare maka shi ya bushe, a dake shi, a yi maka yajin daddawa da shi, ba ruwan kowa da wannan. Inda ta hanyar halaka samu shi kenan. In ma abinci za ka ci a ce sai da cokali na kaza, sai guri kaza, sai ka ɗauki nan, sannan ka gama ka ci wannan, ba ruwan kowa. Biɗa ce amma mubaha, da ba ita. To su ma a yi tankaɗe ko a yi surfe, a yi tankaɗe a fidda burusa, a fidda sururu, a zamanin annabi sun ba a yi. Saboda haka 'ya'yan sahabbai ruwan da alayhi ba san munhula ba, irin turmi da ake surfe ba san shi ba, komai haka ake yin sa. Mata Abu Rafi radiyallahu anhuma, 'ya'yan gidan annabi alaihi sun je gurinta da Sayyidina Al-Hasan, da Sayyidina Al-Hussein, da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, da Sayyidina Abdullahi ibn Umar, da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair. Suka ce ke ce mai yawa annabi alaihi abinci a rayuwa mun sani, to shine muka zo ki mana irin abincin da annabi ya fi so a duniya gaba ɗaya. Za mu ta ce ba ku iya ci ba, sun wa'ina ba za ku iya ba. Ta ce to abincinsa da ya fi so a duniya kaf shine a samo masa alkama, a sa ta a kwatanniya, a soya ta kamar da ake soya gyada, a gama a kawo kakide a zuba ce, shi ya fi so, za su iya ba. To a bayansa da abin da aka yi nau'in nan babu su, ai halaka ne ba komai. To wayannan su ne rabe-rabenta guda biyar, a inda a shari'a ce ba a luga ba.